suna jiranta. Jamhuriyar Musuluncin ta fara bayar da martani a taƙaice, inda ta ce US will pay heavy price for its unexpected strike on Iranian nuclear site. Amurka za ta biya farashi mai matuƙar tsada sakamakon harin ɗaukan numfashi da ta yi a tashoshin nukiliyar Iran. Jama'a, idan ba ku manta ba, wata 3 da ya gabata, Yamanai mutanen Allah, Ansarullah Resistance, sun ba da sanarwar cewa suna da makamai masu linzami har guda 200,000 da suka tanada domin rushe sansanonin Amurka da yake Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Wanda kowa ya san wannan manufa ce, mafarki ne na Jamhuriyar Musulunci. To a yanzu nan da nake haɗa muku wannan rahoto, Yamanai mutanen Allah, Press TV ta rawaito cewa Yemen's Ansarullah Resistance announced the end of their agreement with the US and warned of an imminent military response. They also expressed solidarity with Iran in opposition to the US and Israel. Ƙungiyar Ansarullah Resistance ta Yaman ta bayyana kawo ƙarshen yarjejeniyar ta zaman lafiya tsakaninta da Amurka, kuma ta yi kashedin cewa munanan hare-hare da kuma martani na soja yana nan tafa daga gare ta. Trump ya nemi sulhu da su ne lokacin da yake shirin kawo ziyara Gabas ta Tsakiya, saboda yana gudun kada su yi masa ɗanyen kai, inda ya dakatar da kai musu hare-hare, ya kuma nemi su tsagaita wuta a samu zaman lafiya na 'yan kwanaki. To kun ga shirin su fa na kai munanan wa'yancan hare-hare, tashin sansanonin Amurka, yanzu ga dama ta samu ga uwar gijiyarsu. Akwai manya-manyan sansanonin sojin Amurka guda 10 a Gabas ta Tsakiya. Za mu fara bitar su domin mun san labarin zai koma kansu nan gaba kaɗan. Akwai guda ɗaya a ƙasar Turkiya, akwai ɗaya a Siriya, akwai a Iraki, akwai a Jordan, akwai a Saudi Arabia, akwai a Iraki, akwai a Kuwait, akwai a Bahrain, akwai a Qatar, sannan akwai a Dubai, sai kuma akwai wani na ruwa a Oman. Su ne guda 10. Yanzu an mika cikakken lasisi na tashin wayannan sansanin sojoji. Lalle cikakken hari yaƙi fa yanzu ma za a fara. Na kuma sha faɗa muku cewa sun tanadi manyan makamai ba don Isra'ila ba. Tsaffin makamansu sun iya su rushe ta, suna tunkarar uwa uba Amurka da kuma ƙasashen NATO. Kamar Iraki, jaridar Alhadis ta rawaito cewa jama'a, rajistar na Iraki an ba su cikakkun makamai na tashin sansanin sojojin Amurka da ke Iraki. Shi yasa jiya kuka ga gaba ɗaya Amurka ta kwashe komai nata daga ofis ɗin jakadancinta da ke ƙasar Iraki a yanzu haka. Ko mai gadi bata bari ba. Su Netanyahu suna tunanin za su huta. Ina, hutu bai zo ba. A sanyin safe yau ɗin nan dai, daidai lokacin da aka kai wannan hari, ƙasar Jamhuriya ko gezo a jikinta ta ma ƙaddamar da munanan hare-hare zuwa ga ƙasar Isra'ila. Zan kawo bayanin hare-haren nan gaba kaɗan. Zuwa anjima za a shiga wani irin kuka, kuma al'amura za su canza, hare-haren za su canza, domin abin da ake jira ya fito ya fito. Shine Amurka ta fito yau, ba da baki ta fito ba, ta fito ne a aikace, kuma za ta ga aiki a aikace. Amma dai ina son in sanar da ku cewa wallahi idan masifa ta masifa, za a nemi Amurka a rasa a wannan filin yaƙin. Babban abin da nake so in ƙara tunasantar da ku shine wannan hari da ake kaiwa Isra'ila, wayannan bayan Allah suna ta ficewa suna barin ƙasar. Ba a taɓa samun yanayi da 'yan ƙasa suke fita daga cikin wata ƙasa ba a yanzu irin abin da ke faruwa a Isra'ila. Wasu suna fita ta ruwa, wasu ta duwatsu, wasu ma suna shigowa da cikin sahara. Haka ake ta fita ba dare ba rana daga cikin Isra'ila, saboda kowa ya san lalle wannan ƙasar za ta tashi, ba abu ne mai tabbata ba. Sun bi duk hanyar da za su bi su shawo kan Iran a tattauna akan sulhu, a tsaye da wuta tsakaninsu, amma Iran ta ƙi saurara. In sun ƙyale ta, za ba ta halaka su ne suna tsaye. Gwanda ma duk su fito su gaba da gaba. Duk da gaba da gaban za a yi shi ne cikin tsoro. In kuka duba magana Trump, yana cewa duk duniya ba sojan da ya isa ya iya yin abin da sojinsa suka yi, wanda haka ke nuna ta samu cikakkiyar buwaya da in an yi abu ma ana cewa duk duniya ba wanda ya isa yi. Hatta shi kanshi Netanyahu ya ayyana cewa duk duniya ba wanda ya isa yi wannan abin, dan babu mahaukacin da zai iya tunkarar Jamhuriyar Musulunci kai tsaye sai mahaukaci Trump. Duk da dai shi ma iya da iyaka, da akwai lokacin da in ya jefa ƙasar Isra'ila a rami, na tabbatar muku da cewa zai gudu, amma ko ya gudu, Allah sai ya halaka wannan ƙasar tashi, ba zai kai labari ba. Sun ba wa Iran damammaki, sun ba ta ofofi dama kenan na cewa za su danka wa Iran Gabar da Tsakiya, za da zama ita ce take kula da komai da komai a Gabar da Tsakiya, tunda shine burinta, amma su ƙyale Isra'ila.
Su kuma tabbatar da cewa sun tabbatar da tsaro na munafukan ƙasashen Larabawa. Iran bata amince da haka ba, domin yin hakan kamar risanawa Amurka ne. Shine abin da Sayyid Khamenei yake cewa ba za mu sallama ba, ba kuma za mu risana ba akan wannan dabaci da suka bashi cewa ya zama shine jagoran Gabas ta Tsakiya, amma a bar Isra'ila, a kuma tabbatar da tsaro na ƙasashen munafukan Larabawa, wato Khalij kenan. In kun lura sosai, shine a ci gaba da barin sansanonin sojin Amurka da suke yankin, shine manufarsa ana. Iran ta ƙi amincewa saboda tana da mafarkin tashin ko tana da burin tashin Amurka daga wannan guri. Kowane lokaci shine mafarkinta, ba taɓa canza wannan niyyar ba. Zuwa yanzu, 'yan uwa, za mu iya cewa za a shiga sabon fuska a wannan yaƙin. Jamhuriyar Musulunci a sanyin safiya yau ta kai.